Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka. Hantsi leƙa gidan kowa. Yau shirin Hantsi ya yi hira ne da wata jaruma, uwa a fannin harkan wasan kwaikwayo, a inda za ku ji tarihinta da kuma yadda aka yi ta fara wannan sana'a. Hajara Usman dai ba baƙuwar fuska ba ce a fannin wasan kwaikwayo. Tana taka rawa a matsayin uwa, sannan kuma a zahiri ma uwa ce, kuma uwar kirki. Mun samu zantawa da ita a inda ta fara da bamu tarihinta kamar haka.
Tarihi na, ni an haife ni a garin Gombe. Na taso a cikin garin can kudu. Allah ya kawo ni Kano aure. To, ina da 'ya'yana guda huɗu. Maza biyu, mata biyu, amma ɗaya ta rasu. Yanzu ina da guda uku a raye. To, ina jin dai ɗan takaitaccen dai tarihin kenan ko?
Hajiya Hajara Usman ta fara harkar sana'ar wasan kwaikwayo tun a zamanin wasan daɓe wanda a turance ake kira stage drama. Aƙalla ba a ƙasaru ba, Hajiya Hajara Usman ta yi shekara fiye da 20 a masana'antar faɗakarwa. Kuma tana ɗaya daga cikin jigajigan da aka fara wannan sana'ar ta yi ƙarfi tun a zamanin da ba a fara da kyamara ba.
Eh to, gaskiya san da aka yi na fara harkar fim, akwai lokacin da wata ƙanwata ana ce mata Gambo Ahmed ta gama makaranta tana bautar ƙasarta a gidan rediyo na Kano. To mukan taho da ita gidan rediyon Kano, sannan sai nake ɗan ganin dai ɗan shirye-shiryen da take, suna ɗan buɗe tasha ana shirye-shirye. A lokacin dai ban ma dai mai da hankali na akan zan yi wani harkar talabijin ko wani abu ba haka. To sai Allah ya sa akwai lokacin akwai wani mutum wanda dai ana ce masa Bala, na manta laƙaninsa, yana shirin dan matasa a wannan lokaci a rediyo. Sai ke cewa to me zai hana yayarmu ki zo ki ba mu gudunmawa ke ma ki ɗan filin dan matasa. Sai na ce to ba damuwa in dai kuna da buƙata. Sai ce a to ai yanda kike dariyar kike ba mutane dariyar nan da sauransu ya kamata a ce kin shiga. Na ce to ba damuwa. Shikenan muka fara filin dan matasa, ana tafiya a haka aka zo muka zo na zo ana cikin haka nan sai aka fara wasan kwaikwayo haka irin na daɓe. To sai na shiga wata ƙungiya a nan social welfare na nan wajen Fage. To muka shiga nan, ko farin wata suke ce masa ne, na manta dai. Muka shiga dai wannan ƙungiya dai ake ta muke ta ɗan yi da na wasa haka, a yi ɗan a yi tafi, a yi waye drama dai hakan aka tashi dai akan ɗan ƙoƙarta dai ana ɗan yi dai ba laifi. To har Allah ya sa ita dai dalilin dai Gamban dai sai kuma ta fara aiki a gidan talabijin kafin a gina ARTV na yanzu. Muna yi a nan wajen gidan gwamna, wani guri White House ba jikin gidan gwamna. To nan ofishinsu yake, to mukan shiga nan mu je mu yi, muna kallon su, ina taya raka ta haka, sai na ga ana irin ɗan drama, ana rehearsal irin na drama haka. To a lokacin su Tijjani Ibrahim ne, Allah ya ji ƙanshi da gafara. To ya zo ya fara, sai na fara, aka fara sani a rehearsal haka ina yi. Za mu fita Bagauda mu je mu yi, amma ni bana drama a lokacin. Zan dai bi su za a yi rehearsal da ni kamar za a ɗauke ni, ni ba actor ba a abin nan da ni. Muna dai ta koyan dai Yadda dai za a yi ayyukan. To cikin yadda Allah kuma har aka fara tura mana kyamara. Muka zo muka fara, aka zo NTA lokacin da duk ba a dai gina CTV nan ba tukunna. Ana dan dai ana ta abin a NTA ake yi na Kano. To ake ɗan yi kuma nan ma su gayyace mu mu je musu aiki. Haka dai haka dai har Allah kuma ya sa aka gina CTV. A lokacin nan wannan tsohon gwamna Abubakar Rimi, Allah ya ji ƙanshi, ya gina, ba bai kai ga buɗewa ba. Shi ma gwamna Bakin Zo, Allah ya ji ƙanshi da gafara, shi ma ya buɗe, aka ci gaba da kuma ayyuka. To ka ji dai da haka dai muka dai fara dai har aka kawo yanzu.
Kamar yadda kowa ya sani, sana'a tana da muhimmancin gaske a rayuwar ɗan adam. Hajiya Hajara Usman ta yi mana bayani akan muhimmancin sana'arta a gare ta.
Kai, ta yi min muhimmanci fiye da yadda ake zato. Tana da muhimmanci sosai. Aiki ne mai daraja, mai ɗaukaka, wanda za ka san wani, wani ya san ka. Harka ce ba ta wasa ba ce. Don haka ni ban ɗauki harka ta sana'ata da wasa ba, sana'a na ɗauke ta sosai. Tunda ba ni da wanda ya fi ta yanzu.
Sa'annan ta ƙara da cewa daɗin sana'arta ya fi wahalar yawa a nata shafin.
Dama kowane abu na rayuwa, duk sana'a akwai za ka samu ɗan matsala, wani kuma ba za ka samu matsala ba, ko ba haka ba. Yana faruwa haka wannan, zan ce irin abun nan ne kawai na harkar sana'a. Za ka samu, za ka ji daɗi, za ka sha wuya. Kuma in Allah ya taimaka sai ka ga amma ni kan a cikin wannan harka gaskiya daɗin ya fi mun matsalar yawa. Na samu ci gaba kam sosai. Tunda duk wani abin da Allah yake wa bawa a duniya ni kan ya yi min ta wannan harka. Alhamdulillah, ba abin da zan ce da wannan sana'a sai dai ta addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
Kuma batun faɗaɗa sana'ar tasu ma ga abin da ta ce.
Ko da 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 yanzu ai ba ɗaya ba ne. Yanzu harka ta ci gaba fiye da yadda ake zato. Tunda da ba mu da irin kayan aikin nan mai yawa wanda za mu ce gashi wani lokaci ma da ba fitilu, ba wani sound, ba wani kyamara za a ɗauko a kafa kawai a je ɗaki a buɗe labule, hasken rana shine fitila, ba fitilu. Ai kaga ana ta samun ci gaba tunda yanzu gashi akwai fitilu, kyamarorin ma yanzu ba irin na da ba ne. Shi kansa kaset ɗin ma yanzu ba irin na da ba ne. Ai ko an samu ci gaba sosai fiye da yadda ake zato. Ƙwarai da gaske kuwa tana tafiya da zamani. Tunda idan ka duba ka ga da yawa wani lokaci al'amarin irin na da ba yin sa ake ba yanzu, da bambanci. Ka gani, ka ga da ba a wani rawa a yi waƙa a kaset. To yanzu ka ga an samu ci gaba ana raye-raye a yi waƙe-waƙe. To ka ga ai kuwa yana tafiya da zamani tunda duk zamanin ne ya kawo haka. Eh.
Hantsi ya yi duba a ɓangaren shigar matasa wannan sana'a, a inda kowa ya san da cewa sana'a ce mai buƙatar mutane da yawa, tun daga jariri har tsofaffi.
Da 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 na yanzu yaran da ɗan bambanci. Saboda da yaran da idan ka gansu matasan suna ƙoƙarin ne. Tunda kusan yanzu matasanmu na da da suke ta ƙoƙarin su zama su koyi abin, sun tsaya tsakani da Allah sun ba da aiki, yanzu kusan su ne manyan kuma a yanzu. To yaran da suka biyo su, su ne yanzu waɗansu ba su ɗauki sana'ar sana'a ba ce. Sun ɗauke ta kawai wasa, a fito a ganka kawai shi kenan. Shi ne kawai abin da suka gani kuma ba su san cewa shi harkar fim yadda ka ɗauke shi haka yake ɗaukar ka. In ka ɗauke shi da wasa ba ka ɗan riƙe shi da muhimmanci ba, to shi ma ya tashi haka zai ɗauke ka ba muhimmanci, haka za ka yi ka gama ba ka fahimci ma me kake yi ba. Ka gani? To a gaskiya akwai gyara da yawa a gurin daga matasa, ko da yake maza matasa sun fi riƙe sana'ar su, sun fi sanin muhimmancinta fiye da matasanmu mata. Mata ba sa riƙe sana'a yadda ya kamata gaskiya.
Sana'ar wasan kwaikwayo ta zama kamar zamanin da aka kawo boko arewa, inda da aka ringa ɓoye yara ana hana su karatu, amma yanzu abu ya canja. Iyaye da kansu suke kawo 'ya'yansu domin su samu tagomashin wannan sana'a.
Gaskiya da idan muna neman yara za mu yi aiki da su, ba za mu samu yara irin 'yan matan nan namu haka ba.
Zuwa za mu yi irin su Wudil, irin su Daka Tsalle, su ina, mu je mu samo irin yaran karuwai da suka gudo daga gidajen mazan suka zo suka samu uwar ɗakin su kamar irin Magajiya hakan nan. To a irin su za mu ɗauka mu yi da su. To yana ɗaya daga cikin wannan abin yake sa mutane har yanzu suke mana kallon ai masu zaman kansu ne suke irin wannan sana'ar. To wanda yanzu kuma ya riga ya wuce, ba haka ba ne. Abin da ya sa kwa yanzu za ka ga uba ne ma zai ɗauko 'yarsa ya kawo ta, ya ce da Allah yana so a koya mata sana'ar. Ka gani yanzu yawanci duk 'ya'yan da suke fitowa daga gidajen iyayensu suke fitowa da sanin iyayensu, uwarsu da ubansu duk sun sani. Za ka ga sun zo sun yi, saɓanin da da ba haka ba ne.
Sana'a dai tana da mahimmanci. Hajiya Hajara Usman ta ja hankulan matasa da a rungumi sana'a.
Eh to, a gaskiya ni kiran da zan yi wa matasa maza da matan duka, kamata yi zaman banza ba shi da amfani dama ai. Ko yaya ne kana da abin yi yana da kyau. Kuma in ma harkar fim ɗin Allah ya sa kana da rabon abincinka a ciki, to ka tsaya ka riƙe aikinka da muhimmanci. Ka riƙe shi sana'a ne tamkar wanda zai je ofis ɗin nan, ka yi makaranta ka gama an ɗauke ka aiki. Kana aiki a ofis, ka ɗauka kai ma haka ɗin ne fa wannan sana'ar taka haka take. Ka shirya ka tafi gurin aikinka, ka je ka yi aikinka ka dawo. Ka ga shaye-shaye ya ragu, baka da ma lokacinsa. Saboda mu da yawa akwai yanzu matasan da Allah ya gyara mana su, babu wannan shaye-shayen. Da an ka gansu 'yan daban ne, amma yanzu ba sa yi. Suna riƙe kansu, sun riƙe iyayensu da sauransu. To ina ba wa 'ya'yanmu shawara su riƙe aikinsu da kyau, su yi ƙoƙari su nemi abin kansu. Kowa yanzu an daina zuwa kana maula, kana zuwa a baka a baka. Duk mutumin da zaka je yau ka ce ya baka, gobe ya baka, ya baka, jibin ka je sai ya haɗa maka rai. Ko da zai baka sai ya nuna, sai ka ga ɓacin rai a fuskarsa. Amma an kana da naka ko an baka kaga ka ƙara ne. To ina ba su shawara su riƙe kansu, su yi ƙoƙari su nemi, kowa ya nemi na kanshi, maza da mata. Ko macen ce tana gidan mijinta, ya kamata tana ɗan wani abin yi. Bai kamata kowane lokaci ta zura kanta ido, ta zura miji ido ta ce sai ya yi mata wani abun ba. Kafin yayi tana da nata za ta yi in ya kawo ƙari. Ka gani, to ni abin da nake ba su shawara kenan.
Mai masukin bakin tamu ta kuma yi mana bayani dangane ga zamantakewarta da jama'a wanda ba abokan aiki ba, wato jama'ar gari.
Wallahi muna zaman lafiya da dukkanin mutane, muna da masoya na suna so na, ina son su. Kullum suna mun fatan alheri, za an aka kira ni a waya addu'a ne na filin na waje, duk za ka gani ana gaggaisawa, gaisuwan mutunci, zaman lafiya. Alhamdulillah, ni kan ba abin da zan ce da jama'a sai dai godiya gurin Ubangiji. To masoya na kuma ina ƙara gode musu da ƙauna da suke min. Kuma muna fatan da addu'o'in da suke mana. Muna godiya a gare su, Allah ya bar mana zumunci gaba ɗaya tare da su. Na gode wa Allah da soyayyar da suke min, da dukkanin addu'o'i da suke min. Alhamdulillah, ba abin da zan ce sai godiya.
Jama'a, kar ku sha'afa, shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa kuke kallo. Kuma yau a shirin muna tare da Hajiya Hajara Usman, shahararriyar 'yar wasan kwaikwayo.
Barkanmu da dawowa, shirin Hantsi zai ci gaba. Hajiya Hajara Usman ita ce baƙuwarmu ta yau. To, masu kallo da sauraro, yanzu Hajiya za ta gaya mana yadda ake sana'ar tasu.
Eh to, gaskiya idan aka kira mutum, za ma misali za a yi wa mutum waya. In waya ne, in kuma ka haɗu da shi ne yana da aiki, zai ce maka ina da aiki da kai. Kana da lokaci? Kana da lokaci, eh, lokacin ka wanne ne, wane lokaci kake da? Lokaci na kaza ne za a samu. To ni kuma ina da aiki da kai lokaci kaza. Za mu gama da kai lokaci kaza. Za a baka script ka zo ka duba. Idan ka duba ka ga ya kamata irin role ɗin da ya kamata ka hau ne aka baka, eh to za ka duba ka gani in ya dace ba wani matsala wanda ba zai taɓa maka rayuwarka ba. To ka san sha'anin yanzu mutanenmu da yawa ba wai fim ɗin abin da yake ma'anar abin da yake faɗakarwa ake kallo ba. Actor ɗin ake kallo wanda ya taka rawa a fim ɗin. In a masifaffe ka fito za a ɗauka haka kake ma a fili. In a mai haƙuri ka fito za a ɗauka haka kake ma a fili. Ko me ka fito, in a ɗan iska ka fito, ana nunawa ne shi wannan ɗan iskan ya gane cewa abin da yake ba daidai ba ne ya bari. Shi ne matsalar muhimmancin kwaikwayo ɗin da ake cewa ana yi. To 'yan kallo waƴansu ba su cika fahimta ba. Sai su ga ai halinka ne. Shi sa aka baka wannan ɗin. To yawanci shine sai ka ga to mu a nan da yake abin haka ya taso. To mukan yi ƙoƙari mu ɗan kare mutuncinmu yadda ba zai taɓa mutum ba ai ta kallon ka cewa hakan kake. To in ka duba ka ga script ɗin ga yadda yake ya kamata ka hau, to sai ka karɓa sai kuma ka yi. To yawanci haka ne. Amma inda aka mana duk yawanci wanda kaga suke fitowa a rashin mutunci, a 'yan iska, a wa, ba haka halinsu yake ba, suna faɗakarwa ne waɗanda suke irin wannan abubuwan su gani su daina. In mai kyau ne kuma a gani a ƙara in kana da halinka mai kyau. To haka ake yi. To amma mutane da yawa mafi majority mu nan Hausa Fulani mun ɗauki fim ɗin ai actor ɗin muke kallo, ba wai abin da labarin yake faɗakarwa muke dubawa ba. To yana ɗaya daga cikin haka, wani in aka kawo masa script ɗin zai duba ya ga in ba zai taɓa shi ba sai ya yi. In kuma zai taɓa mutum sai ka ce a'a, gaskiya akwai masu irin wannan su ma sai a ba su su je su yi, haka ne.
A yanzu dai muna kan batun aiki. Kowane aiki ne ya fi ba wa Hajiya wahala a wannan sana'a?
Ai aikin da ne ni ya ban wahala ya an daɗe da yin sa ma an manta ma. Wani fim ne kullum aka yi min tambaya irin wannan, shi nake kawo misali da shi. Shi ana ce masa Wuya. Ina jin a lokacin ma ba ku fara aikin ba, ina ga lokacin da aka yi shi don shekarun da yawa. To Wuya sunan fim ɗin, sunansa ma Wuya. To duk wani actor da yake cikinsa ya sha wuya. Ba wanda bai sha wuya a wannan fim ɗin ba. To a gaskiya fim ɗin ya daɗe, wani kamfani ne na da, yanzu dai ba sa ma abin na Ibrahimawa. Lokacin kamfanin Ibrahimawa ne. Eh.
Batun ko akwai aikin da ta ƙi karɓa saboda zai taɓa mata mutuncinta, ga abin da ta ce.
Eh to ni dai ina ganin tunda dai na fara fim ban taɓa cin karo da wannan script ɗin ba. Ban taɓa cin karo da shi ba gaskiya saboda Allah. Ana bani wanda duk ake bani ina ganin ina jin zan iya hawansa. Eh.
Kuma batun hulɗa da abokan aiki.
Ai ni dukansu nawa ne. Duk ba mu taɓa samun matsala da su ba. Dukka muna hulɗa arziki da su. Dukkan kamfani muna hulɗa da arziki da su. Muna kuma zaman lafiya da su. Ni kan gaskiya ban taɓa samun matsala a kan harkata ta industry ba gaskiya.
Mun ji daga bakin Hajiya maganar batun satar fasaha, inda ta kada baki ta ce.
Banda ma ta sata fasaha ɗin da za a yi. Ka ga wanda ake ɗan ɗauka ɗin nan a wayoyi? Ka gama fim ɗinka kaf kafin ma ya fito an turo ma mutane a waya. ₦20 kawai. In part 1, 2, 3 ne gaba ɗaya a ₦60 an gama kallonsa. Ai ya fi ni kowanne illa a gare ni. Saboda ni a rayuwata ban ma taɓa kallon wannan fim ɗin ba, ko da mutanen da na sani ne na gansu suna an tutturo musu, wallahi faɗa nake yi. Cewa nake sai na haɗa ku da wanda za su kama ku.
Piracy. Ba na son kallonsa gaba ɗaya, raina mugun ɓaci yake saboda illa ce ba ƙarama ba. Shi mai fim ɗin nan ya zuba kuɗinsa, ya yi fim, ya kashe kuɗi maƙudai, ya yi sana'an nan. Ya kira actor ɗin duk da ikira ba wanda ya bi shi bashi sai ya biya. Ya gama komai ya kai kasuwa. Ya zo bai samu wani abu bai mai da kuɗinsa ba ma, balle a ce ɗan samu ribar da yake da su. Yanzu ya Allah gobe zai ji daɗi na ya ga kuɗin da zai sake ɗauka ya sake kiran ku aktocin nan ku zo ku yi. Kaga illar ba shi kaɗai aka ba, har mu aktoci aka yi wa. Mu an fi mana ma saboda mu shine sana'ar mu. Sai suna da shi za su kira mu mu yi. To an cuce su, an nakasa su. To ta yaya za su samu su kira mu? Kaga dole mu taru mu zauna. To mu ya fi mana illa wannan piracy ɗin na turawa a wayoyin nan. Ni na fi ganin illarsa fiye da ma kowanne. Ni dai ina ba mutane shawara, in dai ƙaunar mu suke na fi sabilillahi kuma suna son aikin nan da muke yi. Yana burge su, yana ba su sha'awa, kuma yana faɗakar da su, suna jin daɗin abin da muke yi. Ya kamata idan aka gama su je su sa kuɗinsu su saya. Shi ne mu ma za mu samu mu ci gaba. Amma baka je ka sa kuɗinka ka saya ba, mai fim bai sayar ba, me amfanin yin mu? Kaga ba za mu ji daɗi ba. Ina ba da shawara dan Allah dan Annabi, 'yan uwana masu kallo, masu ƙaunar mu, dan Allah dan Annabi ku taimaka ku daina mana irin wannan ture-turen nan a cikin waya, a daina shi. A yi haƙuri, babu kyau, har ga Allah akwai hakki kuma Allah fa ba zai bari ba gaskiya. To dan Allah mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata. Yauwa.
To tunda da 'yan satar fasaha da kuma masu sakawa a waya, me yasa ba a sakawa a gidajen sinima kuma?
Eh to ai da mu ɗin ma hakan ake yi. Da idan kai fim ɗinka ba zai fito ba, duk sai ka bi sinima ka nuna musu gaba ɗaya sun gani. Wani a lokacin ma ka gama mai da kuɗinka. To abin da ya fara kawo matsala aka daina sinimas ɗin nan aka waye, tun da aka kafa abin ya zo ya shafi shari'a. Shari'a nan ta musulunci kaga ya shafi harkar sinima. To ana ganin to tun daga wannan da aka rurrufe gidan sinimomi aka daina, to tun daga nan abubuwan aka daina yin su. In banda yanzu in aka samu manyan fim ma da na ga yanzu masu ƙwarin ne suke zuwa nan Shoprite su je su a je a nunnuna. Ba haka ba yawanci sinimomin mu nan ba su cika nunawa ba. To ina ga abin da ya daɗa kawo abin kenan. To kuma da a lokacin da shari'a aka yi shari'a akan wannan, to gaskiya da an yi wani tsari na yadda za a samu mafita, to kaga da za a iya yi. Kowanne ya zauna a mazaunansa, to ba a yi ba. Kawai sai aka bar abin kawai ya tafi a haka shi kenan. Tunda dama lokacin sinima ka san shigarsa maza da mata ne. To addini ya shigo, an kafa shari'ar musulunci, kaga ba za su bari ba. To ina ga shi ne matsalar kenan.
Sai kuma batun yaya Hajiya take hutunta.
Ni ba inda nake zuwa, ina gidana. Ba inda nake zuwa, sai dai kuma a ta zumuncin da aka ka san shi harkar fim. In ba mutum ya yi da gaske ba zumunci ma da wuya. Saboda abubuwa da yawa za ka ga an yi a dangi, 'yan uwa, baka samu ka je ba. Kana harkar production. To ka ga aka ɗan samu wannan hutun, to kuma shi kenan sai kuma a yi ta bin 'yan uwa a babba da haƙuri a yi abin da ya kamata duk dai haka.
To jama'a, a nan za mu ja labulen shirin namu, sai kuma wani satin inda za mu zo muku da wani abu daban. Sai ku kasance tare da mu mako mai zuwa a lokaciwar haka a kuma wannan tashar. A sha kallo lafiya.